To fa, wannan shi ake cewa sele ya ga sele, revenge on revenge kenan, wato ramuwa akan ramuwa. Kamar yacce na faɗa muku jiya, a yau za a watsa draw ɗin Champions League playoff. Kamar yacce kuke gani, hakan ta faru kuma an riga an watsa, kowa ya san da wanda zai buga. Wannan Champions League ɗin yana ba da citta yacce ya kamata. Wasu za su ga kamar manyan timatimai ba a haɗu ba idan ka cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Manchester City. Kada fa ku manta, wannan Champions League ɗin kowa yana buga shi ne, kuma kowace ƙungiyar ƙwallon ƙafa tana ƙoƙari ta kare mutuncin kanta. Kafin faɗa muku hasashe na, match ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Man City shine match ɗin da kowa yake ta so a haɗu, kuma gashi an haɗu, musamman magoya bayan Man City da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Shekara ta 2021 Man City sun cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A shekara ta 2022 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid sun cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. A shekara ta 2023 Man City sun cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. A shekara ta 2024 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta cire ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Sannan still a shekara ta 2024 ɗan wasan Man City ya yi defeating ɗin ɗan wasan Real Madrid, ya karɓi gasar Ballon d'Or kamar yacce kuke gani. Wato yanzu shekara 5 kenan cip cip duk Champions League sai an haɗu, wannan shekarar wannan ya cire wannan, wannan shekarar wannan ya cire wannan. Amma magana gaskiya, abin da ya fi wa magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa da ita kanta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zafi a 'yan ƙarshen nan shine rashin cin Ballon d'Or da ɗan wasa Vini Jr ya kuma ɗan wasa Rodri ya ci wannan gasar Ballon d'Or ɗin. Shi yasa wannan wasan zai daku sosai da sosai. City suna so su ɗau ramuwa akan abin da Real Madrid ta yi musu shekara ta 2024. Madrid suna so su ɗau ramuwar ɗan wasa Vini Jr da bai ci gasar Ballon d'Or. Idan kuwa muka dawo muka duba wasanni, akwai wasannin da cike suke da ƙalubale a magana ta gaskiya, musamman irin wasan su Monaco da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica da irin su wasan Juventus da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV. Bari mu fara ta kan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brest da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Ina ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ci a wannan wasa, sai dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brest ita ma daga France ta fito, kuma za ta iya ba PSG damuwa domin ta san ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Idan muka tsallaka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Club Brugge, za mu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta za ta iya cin wannan wasa, sai dai ba mu san me zai biyo baya a gasar Champions League ɗin nan ba. Wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da Man City, wannan wasa ne mai ƙalubale sosai da sosai, amma a yanzu idan muka duba form za mu ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta fi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma wannan wasan dai sai an tashi, amma ina ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kaso 55, City kaso 45, komai ka iya faruwa. Sannan akwai wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, wanda ni a gani na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV ce za ta samu ta yi nasara. Idan muka tsallaka match ɗin da kowane match rikitarwa, shine match ɗin Monaco da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Da wuya kai picking ka ce ga team ɗin da zai ci wannan wasa, amma sai dai ina ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica kaso 51, ina ba Monaco 49, domin wasa ba zai ƙare draw ba, dole sai an samu wanda zai ci. Idan muka garzaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund. Borussia Dortmund yanzu maganan da ake suna da sabon manaja. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting kuwa tun da Amorim ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafar take tangal-tangal, don haka ina ganin Borussia Dortmund za ta samu ta yi nasara a wannan wasa. Sannan akwai wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celtic. Magana gaskiya, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich in dai tasiri ne a Champions League da iya buga Champions League, tana cikin top ƙungiyoyi wanda sun iya buga gasar nan, amma canja format ɗin nan da aka yi, mun ga irin su Madrid da su Bayern Munich ɗin sun yi struggling, sun ma kasa zuwa top 8, a playoff suka ƙare. Don haka duk da haka zan ce ina ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich nasara a wannan wasa. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Feyenoord ita ce ta doke Bayern Munich da ci 3-0, sannan Lille ta doke ta da ci 6-1. A nan dai duk da haka ina ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan nasarar wannan wasa. Jiya na yi bayani sosai yacce abubuwa za su kasance. Waɗanda ba su gane jiya ba, Mai yiwuwa yau su gane bayanai na. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain da Brest, in suka doka wasan su, wanda ya ci a cikin su shi zai kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sannan wasan Monaco da Benfica, su ma a cikinsu wanda ya nasara shi zai buga da Barcelona ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Sannan idan muka sako ƙasa, Atalanta da Club Brugge, wanda ya nasara a cikinsu shi zai buga da Lille ko Aston Villa. Sannan idan muka je ɗaya ɓangaren, Sporting da Borussia Dortmund, wanda ya nasara a cikinsu shi zai buga da Aston Villa ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. A cikin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Man City ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wanda ya nasara shi zai buga da Atletico Madrid ko Leverkusen. Sannan a cikin Celtic da Bayern Munich, wanda ya nasara shi zai buga da Leverkusen ko Atletico Madrid. Kamar yacce na faɗa, wannan ya fi kowanne wahala, domin ko da ka fito da wuya in ka tsira. Idan muka je ƙasa, Juventus da PSV, wanda ya nasara shi zai buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ko Inter Milan. Sannan Feyenoord da AC Milan, wanda ya nasara shi zai buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin, kamar yacce kuke gani. Shi ma wannan ƙarshen yana da wahala, musamman in Juve ta fito za ta iya haɗuwa da babban tim wanda ita ma babban tim ne, ko kuma idan Milan ta fito za mu iya ganin Milan derby a round of 16 ko kuma Milan versus Arsenal. Wannan shine game da playoff ɗin da za a buga. Su da 'yan takwas ɗin farko yanzu suna can suna shan kofi, suna jira su ga me zai faru a waɗannan wasanni. A ganin ku, wani ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa ne za su wuce wannan playoff ɗin su yi advancing su je zagaye na 16? Maɗa comment section, Allah ya samu dace.